Na san har yanzu halin da muke ciki a wannan ƙasan tamu Najeriya da kuma 'yan uwanmu da suke a wasu ƙasashe, har yanzu wasu ba su gama hidiman sallah ba. Har yanzu wasu ba su san ya za a yi su samu kuɗin da za su yi hidindimunsu na sallah ba. Har yanzu wasu sun daɗe a ƙasashe irin su Libya, su Saudi Arabia, su Algeria, amma sun rasa yadda za su yi. Babu aiki ko babu kuɗin da za ka tura wa 'yan uwanka na gida Nijar ko Najeriya ko kuma sauran ƙasashen da suke. Babu kuɗin da za a taimaka wa na gida, kuma kai ma da kake zaune abincin da za ka ci a ƙasan yana neman maka wahala saboda me? Babu aikin yi. To irin ku nake so, da ku nake magana. Ku tsaya ku saurari bayanin da za mu yi a wannan bidiyo. Insha Allahu ta'ala na san wannan bidiyon zai iya taimaka maka, kamar yadda muka san cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar addu'an bayinsa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ud'uni rabbakum astajib lakum, ku roƙe ni, ni ubangijin ku in karɓa muku. Wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha, yana da kyawawan sunaye tsarkaka, ya ce to ku roƙe ni da su zan karɓa muku. Insha Allahu ta'ala, duba da waɗannan abubuwan a wannan makaranta tamu, kamar yadda aka sani muna bayar da abubuwanmu da suka shafi ɓangaren Alƙur'ani ne da kuma Ismullahi azim da muke bayarwa. So tun da mun ga gashi yanzu azumi ya taho ƙarshe, kuma mun yi nazari sakamakon wasu da suka mana magana ta WhatsApp cewar har yanzu fa su ba su kammala hidimansu na sallah ba ko ba masu sanya za su ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suna bibiyar mu a TikTok domin sanin wannan sirri. Idan kuma ba su bibiyar mu a TikTok, a YouTube channel ɗin mu ma za su samu insha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'u bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanda mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da ayoyin itatuwa mabambanta. Wannan aikin sallah za ka yi raka'a biyu, kwana uku ake ana yi. Sallah raka'a biyu, sallan za a karanta duk abin da ya sawwaka daga cikin Alkur'ani bayan Fatiha. Idan aka yi sallama sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kafa 900, 939, 939, kwana uku a jere a rinka yin sadaka. In an gama mu ma a haɗa da mu a cikin addu'a da masu neman du'a a gurinmu. Allah ya biya mana buƙatun baki ɗaya, Allah ya haɗa mu da ijaba, Allah ya cika wa kowa muradinsa alfarmasi.